Tsohon gwamnan Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi ƙarin haske kan dalilin rashin ganin sunan Kwankwaso a cikin jerin ministocin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Gandujen ya bayyana dalili da kuma abin da ya sa ba a ga sunan Kwankwason ba. A rahotonmu na biyu kuma za ku ji cewa jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP) ta yi zaman gaggawa ta shawarci Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yunƙurin yaƙar jamhuriyar Nijar. Bayanai sun fito a kan zaman na PDP da shawarar da ta ba Shugaba Tinubun. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tashar, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Sanin kowa ne dai cewa an daɗe ana jiran ministocin da Shugaba Tinubu zai naɗa. Daga baya kuma shugaban ya zo ya naɗa ministocin, ya naɗa na farko, inda a sahu na biyu ake ta hasashen cewa za a ga sunan Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Har ma wasu suna tabbatar da hakan cewar za a ga sunan nashi. Bayan an gama naɗin ministocin kuma sunaye sun gama fitowa, babu sunan Rabi'u Musa Kwankwaso daga Kano. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kuma sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi ƙarin haske kan dalilin rashin ganin sunan Kwankwason a cikin jerin ministocin Tinubun, inda ya bayyana dalilai ya kuma yi bayani dalla-dalla akan hakan. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana dalilin da ya sanya Kwankwaso bai samu shiga cikin jerin sunayen ministocin Shugaba Bola Tinubu ba. Tsohon gwamnan na jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC ya bayyana cewa tun da farko Kwankwaso dama azarɓaɓi ya yi wajen cewa zai samu mukami a gwamnatin Shugaba Tinubu. Jama'a da dama sun yi tunanin Kwankwaso zai shiga cikin ministocin Shugaba Bola Ahmed Tinubu biyo bayan ganin ɗasawar da suka yi a bayan zaɓe. A satin da ya gabata ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da ragowar sunayen mutum 19 ga Majalisar Dattawa domin tantance su a matsayin ministocinsa. An yi ta hasashen cewa sunan Kwankwaso zai fito a cikin rukunin ministocin kashi na biyu bayan ba a ga sunansa ba a cikin rukunin farko mai kunshe da mutum 28. Wannan hasashen na ganin sunan Kwankwaso a cikin ministocin Tinubu ya biyo bayan ɗasawar da aka ga yana yi da shugaban ƙasar tun bayan da ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar nan a ranar 25 ga watan Fabrairu. A yayin wata tattaunawa da manema labarai a daren ranar Asabar 5 ga watan Agusta a birnin Kano, Ganduje ya yi ƙarin haske kan dalilin da ya sanya babu sunan Kwankwaso a cikin ministocin Tinubu. Jaridar Daily Trust ta kawo rahoton. Da aka tambayi Ganduje ko me yasa ba a ga sunan Kwankwaso ba a cikin jerin sunayen ministocin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, sai ya kaɗa baki ya ce, dama tun farko a bakin Kwankwaso aka fara jin maganar naɗin ba daga wajen Tinubu ba, cewar rahoton Eagle Online, inda Ganduje yake cewa, eh, da gaske ne Shugaba Tinubu ya yi alkawarin tafiya da kowa a gwamnatinsa, sannan ya cika wannan alkawarin. Nyesom Wike daga jam'iyyar PDP an naɗa shi minista. Amma shi Kwankwaso dama tun farko shi ne ya ce za a ba shi mukami, ba wai shugaban ƙasa ne ya faɗi hakan ba. A wani labari kuma, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shagube. Ganduje ya yi wa Kwankwaso tayin dawowa APC tunda yanzu shi ne yake riƙe da madafun ikon jam'iyyar. Haƙiƙa wannan lamari dai na Ganduje da Kwankwaso wani lamari ne da ya zama kamar wasan kwaikwayo, saboda wannan abu ya fara ne ba tun yanzu ba, tun lokaci da dama, tun bayan da suka rabe a tsakaninsu, tun bayan da suka raba hanya, lamarin ya fara, inda 'yan siyasar biyu suke ta jifan juna da kalamai kala-kala a kuma lokuta da dama. Hakika wannan lamari dai lamari ne wanda bai yi daɗi ba, lamari ne kuma wanda ya kamata a ce an duba shi, ko kuma mu ce shugaban ƙasa ya kamata ya duba, ya daidaita tsakanin waɗannan mutane biyu wanda a da suka taso cikin aminci da riƙon amana, amma kuma daga baya sai suka ware, inda kowanne ɗaya yake jifan ɗaya da kalmomi marasa daɗi, kuma a matsayinsu na musulmai. Hakika wannan abu bai dace ba kuma bai kamata ba a matsayinsu na manyan mutane. Ya kamata a ce wannan abin ya zo ƙarshe, kowa ya manta da komai, an zauna an yi zaman mutunci. Tunda dai komai ya wuce, yanzu gashi Ganduje ya zama shugaban jam'iyya, ya kamata a ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya haƙuri ya zo su zauna ko kuma ya zo su shirya. A daina duk wata 'yar tsama da ake yi a tsakani, a haɗe a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata 'yan siyasar biyu su yi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, inda za ku ji cewa jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP) ta yi zama na gaggawa kuma ta shawarci Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yunƙurin yaƙar jamhuriyar Nijar. Jam'iyyar PDP ɗin ta ba da shawarwari ga shugaban ƙasar akan ƙoƙarin da ake yi na yaƙar jamhuriyar Nijar saboda juyin mulkin da aka yi wa Muhammad Bazoum, inda Shugaba Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS Yake so sojojin da suka yi juyin mulkin su dawo da Muhammad Bazoum kujerarsa cikin ruwan sanyi. Idan kuwa hakan ta ƙi samuwa, shugaban ƙasar ya yi barazanar cewa za su yi amfani da ƙarfin sojoji wajen dawo da mulkin dimokuraɗiyya jamhuriyar ta Nijar, su dawo da Bazoum kujerarsa ya koma kan karagar mulki a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar na dimokuraɗiyya. Jam'iyyar PDP ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kada ya shiga yaƙi da jamhuriyar Nijar saboda juyin mulkin da aka yi kwanan nan. Shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, Gwamna Bala Muhammad ne ya bayyana haka bayan ganawarsa a Abuja. Jam'iyyar ta PDP ta ce kamata ya yi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya watsar da irin wannan baƙin tunanin. A maimakon haka ya shiga tattaunawa ta diflomasiyya don cimma nasarar da ake buƙata, in ji rahoton Daily Trust. A cewar rahoton Channels TV, shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi, ya bayyana hakan ne bayan wani taron jigajigan PDP a Abuja a ranar Asabar 5 ga watan Agusta. Gwamnan na jihar Bauchi ya ce gwamnonin sun shawarci shugaban ƙasa, babban kwamanda da gwamnatin tarayyar Najeriya da kada su shiga kowane irin yaƙi da jamhuriyar Nijar kan juyin mulkin da soja suka yi a ƙasar a baya-bayan nan, sai dai a yi amfani da duk wani salo na tattaunawa na diflomasiyya. A baya Legit Najeriya ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wa Majalisar Dattawan Najeriya wasiƙa game da matakin da ƙungiyar take shirin ɗauka kan sojin jamhuriyar Nijar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙar da shugaba Tinubu ya aike wa Majalisar Dattawa wacce ke ɗauke da takunkumin da aka ƙaƙaba. Tun bayan juyin mulkin dai, ECOWAS ta yi Allah wadai tare da bayyana matakan da za ta ɗauka don tabbatar da an dawo da Muhammad Bazoum kan kujerarsa. Sai dai duk da haka, Majalisar Dattawan Najeriya ta yi watsi da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda wasu batutuwa. Majalisar ta ce ba za ta amince a tura sojojin Najeriya su yaƙi na Nijar ba, amma ta amince da yin Allah wadai da wannan juyin mulkin. Ba a ƙasar Nijar kaɗai aka fara yin juyin mulki ba. An sha yi a ƙasashe da yawa, kuma yanzu haka akwai ƙasashen da suke hannun soji a nahiyar Afirka. To haƙiƙa waɗannan shawarwari dai shawarwari ne masu kyan gaske wanda ya kamata shugaban ƙasar da kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin su duba su, ya zama na cewar sun bi abin a sannu a hankali kuma ta lumana da neman ai sulhu tare da yin lallashi da kuma maganganu masu daɗi. Sai dai idan har hakan ta ci tura, sai a yi amfani da ƙarfin sojojin wajen yaƙar jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda 'yan majalisar suka bayyana. 'Yan majalisar sun bayyana cewa idan har an bi matakan da ya kamata a bi, amma sojojin Nijar ɗin sun yi tirjiya kuma sun ƙi ba da haɗin kai, to su ma a nan gurin suna goyon bayan a yi amfani da ƙarfin sojojin wajen dawo da mulkin dimokuraɗiyyar na ƙasar Nijar ɗin, a dawo da Muhammad Bazoum ɗin kan kujerarsa a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Nijar. Wannan shine ra'ayin 'yan majalisar dattawa. Haka zalika jam'iyyar PDP ma ta ba da tata shawarar a ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnonin PDP ɗin, Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bauchi. A kullum dai fatanmu shine wannan lamari Allah ya yayyafa masa ruwan sanyi ya kuma kawo mafita cikin gaggawa ba tare da an zubar da jini ba kuma ba tare da an yi yaƙi ba. A samu maslaha a wannan abu kuma a samu abin da ya fi zama alkhairi. A kullum a kasance cikin yin addu'a, Allah ya zaɓi mafi alkhairi ba wai zaɓin mu ba. Idan aka koma ga Allah kuma aka miƙa masa lamuran, sai a ga Allah ya canza lamarin cikin ruwan sanyi ba tare da an yi wani tashin hankali ko hayaniya ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko, kar ka manta wannan tasha tasha ce da take kasa sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.